Saboda yadda lokaci ya ja sai mu dakata nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum. An tarawihi mu haɗu da ku.
Na'am, malam mai tambaya na farko yana cewa mutum ne ya saki matarsa tana da juna biyu. To yaya hukuncin wannan sakin?
Jama'a saurara da Allah. Mutumin da ya saki matarsa tana da juna biyu, matsala biyu ce a taƙaice. Matsalan farko, shin saki ya yiwu ko bai yiwu ba? Alal hakika saki ya yiwu, kuma saki lokacin da mace take da juna biyu saki ne wanda ya halatta. Duk da cewa cikin malaman fikihu akwai wanda suke cewa sakin mace da juna biyu bai halatta ba, suna ƙirga shi a matsayin at-talaqul bid'i, amma a ƙarƙashin nassin Qur'ani za a fahimci cewa ya halatta, wanda wannan shine fatawar sauran malaman. Dan Allah ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, wato ma'abuta juna biyu yadda su shine su haife abin da ke cikin. To kaga da Allah bai halatta sakin ba, da ba ma zai shagalta ba wajen ambatan ga yadda za su yi idda. Yadda Ubangiji ya tsaya ya sharhin yadda za su yi idda, wannan dalili ne kan cewa sakin yayi, wannan dalili ne cewa kuma kan sakin ya halatta. To da aka duk wanda aka saka cikin juna biyu ta saku, yanzu abin da ya rage shine iddar ta ba za ta zanta ta fita daga idda ba sai lokacin da ta haihu. Ko yau aka sake ta sai ta haihu gobe ko jibi, kaga bayan kwana biyu kenan ta riga ta fita daga idda, ya halatta ta yi aure. Sannan abu na gaba, wajibi ne ga miji ya zanto ciyar da ita, shayar da ita, wurin da za ta zauna ya biya haya. In gidan iyayenta ne, ciyarwa da shayarwa duk yana kan wuyansa har ya zuwa lokacin da za ta haihu. In ta haihu kuma dole zai ciyar da ita saboda shayar da ɗansa. Sai dai fa in ya samu wata mai shayarwa kuma suka yi ittifaki ya karɓe ɗan ya je ya bayar wani wuri haya dan a shayar da shi. A shari'ance akwai wannan. Amma in ba haka ba, shine zai ɗauki nauyin ciyar da ita don saboda shayar da ɗansa.
Na'am. Malam mai tambaya ta gaba yana cewa menene hukuncin matar da take haɗe wasu ƙwayoyi domin ta tsayar da jinin haida don Ramadan?
Kwayoyi da mata suke sha don saboda su tsayar da jinin al'ada saboda su samu daman azuntar watan Ramadana. Wannan ƙwayoyi baya halatta mace ta yi amfani da su sai ta nemi izinin mijinta. In ko ba ta da miji, mutlakan ta iya yin amfani da kayanta. Wannan ta fuskar yin amfani da shi kenan. Ta fuskar neman izini, inda miji sai ta nemi izini, in ba miji ba lallai ne sai ta nemi izinin kowa ba. Na biyu, kafin ta yi amfani da wannan ƙwayoyi ta tabbatar ta tuntuɓi likita, kuma ta tabbatar an auna jininta don dacewarsa da jininta. Saboda akwai lokacin da wannan ƙwayoyin suke haifar da matsaloli, suna haifar da kansa, suna haifar da cutuka da dama, da haka ya kamata iyaye mata su kiyaye. Idan an riga an auna jini, an tabbatar wannan maganin sinadarinsa ya dace da reaction ɗin jikinki, ba zai haifar da wata cuta ba, to shi kenan ya halatta ki yi amfani da shi, babu wani hani a cikin wannan. Bayan kin nemi izinin miji.
Na'am.
In ko an yi bincike an tabbatar zai cutar, to musulunci ya haramta ma musulmai yin amfani da dukkan abin da zai cutar da shi, bai halatta ba.
Na'am. Malam mai tambaya ta gaba yake cewa wai menene ainihin ma'anar kalmar maula, dan ana dangana ta daga mutum kuma ana dangana ta ga Allah?
Kalmar maula tana ɗaukan ma'anoni daban-daban. Kalmar maula tana nufin bawa, kuma maula tana nufin ubangida. Da bawa da ubangida kowanne ana ce masa maula. An gane ko? Wanda jerin magana shine zai tantance a ina kai amfani da ita, kowace ma'ana kake nufi da ita. Sannan maula tana zuwa da ma'anar wato shugaba. An gane ko? Sannan maula tana zuwa da ma'anar mataimakinka, tana zuwa da ma'anar ɗan uwa, tana zuwa da ma'anar ɗan ƙanin mahaifi ko ɗan ƙanin ɗan wan mahaifi, wanda kai da shi mahaifanku uwa ɗaya uba ɗaya, ya iya zama maula ɗinka. A larabci yana zama maula. Sannan kalmar maula kuma ana jingina ta zuwa ga Ubangiji. Zalika bi anna Allaha maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Duk tana ɗaukan wannan ma'anonin.
Na'am. Malam, cikin tafsiri jiya kai bayanin wahayi, kace akwai wahayin da ake sakowa mutum haka da kuma wahayi irin na annaba daban.
To wannan ya ɗan rikitar, aka ce kaɗan ƙara yin bayani kaɗan.
Abinda nake nufi da wahayin da ba na annabci ba shine irin wahayin da aka wa mahaifiyar Annabi Musa da wahayin da aka yi wa Nana Maryam, wato mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, da makamantansu. Waɗannan bai mai su annabawa ba. An gane ku?
Na'am.
Irin wahayin da aka yi wa kudan zuma, duk wannan bai mai su annabawa ba. Da haka ba a kafa hujja da wannan bisa ga cewa yanzu idan wani zo sai an masa wahayi, ga wani abu idan ka karanta akwai falala, to sai mu tambaye shi, kai annabi ne ko ba annabi ba ne ba? Da zaran ya ce shi annabi ne, kaga babu sauran wani bayani, ya fitar da kansa daga cikin musulunci. Idan ce ai ni ba annabi ba ne ba, amma waɗanda ba annaba ba ma ana musu wahayi, sai mu ce to da aka yi musu wahayin aka ce su isar wa al'umma? Dan sai su zo wasu rikitar da kai, sai su ce wa ai kudan zuma ma an yi masa wahayi, sai ya zanto ba za a yi wa waliyin Allah wahayi ba. Yanzu da wali da kudan zuma wanne ya fi falala? Sai mu ce wali ya fi falala. Ba shi kenan ba? To ya za a yi wa kudan zuma wahayi ba za a yi wa wali ba? Sai mu ce in dai irin wahayin da aka yi wa kudan zuma wali ke so, mun ba shi. Wahayin da aka yi wa kudan zuma a nittakhidhi min aljibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishuna thumma kuli min kulli samarati fasliki subul rabbiki zulula. Abinda aka wa wahayi kawai ta gina gida wanda za ta shiga ta kwanta, irin wannan aka wa waliyinka? Ba shi ne ba, tun da ya kawo almushabbahu, ya kawo almushabbahu bihi, ya kawo adatu tashbihi da kuma wajhu shabahi, sai mu ce mun sallama da wajhu shabahi din, wannan wahayi ne, wannan ma wahayi ne, a yi masa irin wahayin da aka wa kudan zuma, shikenan an zauna lafiya. Amma bai bai kawo wani abu ya zo ya ce mana akwai falala, tunda kudan zuma bata kawo mana wani abu ta ce akwai falala, bata kawo falalan zikiri ko falalan salati ko istighfari ko wata sallar nafila ko azumi ba, haka kawai ta kame bakinta, ta ci ta sha ta shiga cikin kejinta. To shi ma sai ya ce sha shiga cikin kejinsa, magana ta kare.
Na'am. Malam, sai tambaya ƙarshen tambayar ta jiya, wane ne Ibn Qayyim al-Jawzi?
To wannan ku yi haƙuri sai gobe, dan na ga duk mutane sun kai lokaci yayi.
To sai wannan na kusan ƙarshe, ko in ce na ƙarshe, ya ce mutum ne ya saci dukiyar mutum, sai yayi alkawari ya ce zai mayar masa bayan ya tuba, amma bai samu dukiya wajen mayarwa ba. To yaya wannan za ta fada a kansa ko kuwa akwai wani al'amari?
Ba ta faɗuwa, zuwa zai ya neme shi ya ce ka yafe mu. In ma ya san in ya faɗa masa dukiyar ba zai iya yafewa ba, ya ce wani na taɓa ha'intar ka a wani lokaci da ya gabata, kullum suna ina jin takaici, da haka ina fatan ka yafe mun, kar Allah ya kama ni da wannan. A jumulce ya ce yafe maka ta yafu.
Na'am.
In bai yafe ba sai ka biya shi.
Tambaya ta ƙarshe malam, menene hukuncin wanda ya yi istimna'i?
Istimna'i bai halatta ba, istimna'i haramun ne. Ƙarin bayani sai gobe in Allah ya
Assalamu alaikum.